A gaskiya babu daɗi. Kuma ni 'yan ƙwallon ma nake jin tausayi. Saboda yanzu ne abin zai ba su haushi. Ni da ake preparation sai in dinga tunani a ina muke, sai in ce, sai in tuna cewa shi ba za mu je ba. To gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Shi kofin duniya da kake gani ba kowa ba ne yake samun sa'a ya tafi. Sai wanda Allah ya yi zai je ya buga. Kuma kamar da ka faɗa, Allah ya taimake ni na je na buga sau biyu. Ba kowane ɗan wasa yake samun wannan dama ba. Shi wannan gasan cin kofi wato wasa ne wanda yake shi daban ne. Tunda za ka je ka haɗu da duk wanda ya iya ne. Best of the best za ka je. Kowane country sun tace ne. Ko ina da ko ina sun tace ne. To ka ga in ka samu dama aka kira ka za ka je ka buga, ba ƙaramin daɗi kake ji ba saboda ko organization ɗin tun daga airport ma daban ne. Daga airport ma in ka sauko daga jirgi ba ma za ka shigo arrival ba. Daga nan za a saka a cikin mota. Kana fitowa daga jirgi za a saka a cikin mota. Kayan kuma za su biyo ku ne daga baya. To kaga tun daga nan ka san cewa kana under security ƙasan nan ne. Komai da kake yi ana kallon ka ne, ana guiding ɗinka. Hotel ma duk abin da kake yi in ka fito za a tambaye ka ina za ka. Saboda dole security su tambaye ka ina za ka, saboda in wani abu ya samu da kai security garin za a riƙe ko kuma security ƙasan za a riƙe. To kaga shi sa shi yake daban ne. Komai da kake ana kula da kai. Duk abin da kake ana kula da kai. Abincin da kake ci ma mutanen ku suna kula da ku. Duk wani abu da kake yi ana kula da kai. Shi yasa ɗaki ma yake kowa kowa da ɗakinsa. Duk abin da ma za ka je ka yi da wanda yake addu'a da wanda yake duk abin da za ka yi kai dai kaɗai kai ne a ɗakin ka ka san abin da za ka yi. Morocco sun kusa. Najeriya ma 94 su ma sun yi rawar gani. To abin da yake faruwa lokaci ne. Kamar da muka je muka ci Olympics ne ba wanda ya ba mu dama. Daga baya Kamaru suka biyo. To ina gani ba mamaki wannan shekaran za a samu ƙasar da za ta zo kusa kusa wataƙila. Ko dai ba ta ci ba, kila akwai a cikin African countries ɗin wanda za su zo kusa kusa. Sai an buga ne za ka sani. In ba buga ba da muka ci Olympics ai baka san za mu ci ba. Sai an buga ne za ka sani. Sai an fara buga, in aka fara buga yanda ƙasashen suke tafiya a nan ne za mu gane nisan su, a nan ne za mu gane za su yi wani abu. Amma yanzu ba za ka yi kowa da zai je ne World Cup nan kowa zai ce ma zai ci in ka tambaye shi. Ne na dai san dama shi shirye-shiryen dama daban ne. Ba tun da aka ce ma World Cup ba kamar shirin African Nation Cup ba ne. Kuma kaga babu lokaci, shi shigan shi kam ɗan kaɗan ne. Kaga yanzu bai jima da aka gama league ba, wasu dole su huta. Kaga masu Champions League ma dole kaga ba za su je camp ba sai sun huta 'yan kwanaki za su je gab da za a fara World Cup ɗin kenan. Kaga players ɗin gaba ɗaya gaskiya akwai gajiya. To amma shi yasa kake professional footballer ai. Eh, tunda kake professional kai ma ka san da jikinka yake, ka kuma san inda za ka yi. Amma dai akwai gaskiya akwai gajiya. To a yanzu duk countries da kake tunani African countries ɗin ma akwai masu ƙarfi ai. Kaga akwai Senegal, akwai Morocco. Algeria ma na da kyau, Egypt ma na da kyau. Can kuma ka tambayi South America ga su Brazil, su Argentina. In ka sake koma Europe ga irin su Holland, su England, su Belgium ma kaga suna da kyau. To akwai ƙasashe da dama da suke da kyau. Ga Spain ma na manta ban kira su ba. Ka gani? So akwai ƙasashe da suke da ƙarfi irin su Scandinavian, su Denmark, Sweden nan kaga su ma suna tasowa ball ai, ba za a cire su a baya ba. So sai dai in yadda aka fara matches ɗin, progression ɗin shine zai sa ka gane ƙasan za su yi nisa. Kuma kowane game yana zuwa da different approach ne. A gaskiya babu daɗi. Kuma ni 'yan ƙwallon ma nake jin tausayi. Saboda yanzu ne abin zai ba su haushi. Ni da ake preparation sai in dinga tunani a ina muke, sai in ce, sai in tuna cewa shi ba za mu je ba. Kaga abun ciwo kenan tunda inda za mu je wasu da yawa za su samu aiki. Kai ma matsayin ka ɗan jarida kila akwai wanda za su sponsor ɗinka ka je kai ma. To kaga duk wannan abun babu yanzu. Marketing ɗin ma mutane da yawa za su samu aikin yi. Ai amfanin zuwa World Cup ɗin kenan, opportunity ne, mutane da yawa za su samu aikin yi. To amma kaga yanzu duk abubuwan ya riga ya tsaya. Ba wani wanda zai je wani wurin. Shi takaicin abun da abun haushin kenan, takaicin kenan. Su ma kansu 'yan ƙwallon ba su san ma muhimmancin, yanzu ne za su san muhimmancin World Cup ɗin ai. Sun da wannan World Cup ɗin da kake gani gashi an ce World Cup shine the best ai, best of the best. Tunda aka ce World Cup to ai an san, ai ka san ƙarshe ne. To na tabbata su ma abun zai musu ciwo yanzu akan ba sa ci.
RFI.